Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yake cewa thalathun idza kharajna la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanan min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. Abu guda uku idan suka bayyana, imani ba zai wa rai amfani ba matuƙar ba ta yi imani ba sai a rannan. Abu na farko, tulu'u shamsi min magharibiha, rana ta hudo ta yamma. Abu na biyu, khuruju Dajjal, dujal ya fito. Abu na uku, dabbatul ardi, ranan da wata dabba za ta fito cikin ƙasa. Wa idza waqa alqawlu alaihim akhrajna lahum dabbatan min al-ardi tukallimuhum anna an-nasa kanu bi ayatina la yuqinun. Waɗannan ayoyi guda uku a rannan duk wata rai da bata yi imani ba sai a rannan ba zai mata amfani ba. Wani hadisin daban, riwayar Abu Dawud, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a yamma akwai wata katuwar ƙofa, faɗinta tsawon tafiyar shekara 70. Ubangiji ta'ala ya barta a buɗe don karɓar tuban bayi. Ka tuba, in tuba, mu tuba don Allah ya karɓi tubanmu daga zunubanmu. Tana nan a buɗe, ba za a rufe ta ba sai ranar da rana ta hudo ta cikinta. Idan rana ta hudo ta cikinta, to daga nan za a rufe ta. To daga nan kuma duk wanda bai tuba ba sai a ranar ba za a karɓi tubansa ba. Shi da yawma yati ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanan min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. Qul intazuru inna muntazirun. Ce da su ku yi zaman jira, ni ma ina zaman jira tare da ku. Sai Allah ce mai
إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء، إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون. من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها، ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون.
Innal ladzina farraqu dinahum, lallai waɗanda suka karkasa addinin su gida-gida, wannan yayi can, wannan ya tafi nan, wannan ya ɗauki wannan matsaya, wa kanu shi'an, suka kasance ƙungiya ƙungiya, kaso daban-daban, lasta minhum fi shay, kai baka cikin su. Allah ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba kai ba su, kai din daban kake da su. Innama amruhum ila Allah, sanadai lamarin su na wajen Ubangiji. Rarrabuwar mutane idan raba aiki ne, wannan sun ɗauki ɓangaren gina makarantu, wannan sun ɗauki ɓangaren kakkafa asibitoci, wannan sun ɗauki ɓangaren da'awa a cikin gari, wannan sun ce mu bari mu tafi ƙauyuka, wannan sun ce mu bari mu karantar da musulmai, wannan sun ce mu bari mu kira maguzawa ko waɗanda ba musulmi ba cikin addinin musulunci. Rarrabuwar ayyuka dan nau'antuwar ayyuka, dan ayyukan suna da yawa, wannan babu laifi. Ta yadda wannan ƙungiya ba ta adawa da waccan, waccan ƙungiya ba ta maimaita aikin waccan, waccan ƙungiya tana ƙawance da waccan, wannan babu laifi. Rarrabuwa wadda suke abun zargi, rarrabuwa ta faɗa da juna, ta gaba da juna, ta kafirta juna, wannan ita ce abin zargi. Sannan idan kana so ka haɗe kan mutane, ba ka cewa wane ya daina zargin wane, wane ya daina kushe wane, wane ya daina kaza, wane ya daina kaza, kowa ya yi shiru, ba haka ake cewa ba. Abin da ake cewa, kai wane me kake faɗa? Bari mu auna shi akan sikeli Qur'ani da Qur'anin hadisi, inda kai kuskure ka daina, inda kai daidai ci gaba da faɗa. Kai wane me kake yi? Bari mu auna kan sikelin Qur'ani da hadisi, inda kai kuskure daina, inda kai daidai ci gaba. Wannan haka ake. Amma sai a ce jama'a da Allah mu haɗu, mu daina zargin juna, mu daina kushe juna. Wannan kalma in za a faɗa so miliyan ba za a iya gaskata ta ta fuskar aiki. Domin in na ce zan yi sunna, da na so da ban so ba, na yi raddi gare ka kai da kake bida'a. In ka ce za ka yi bida'a, da ka so da baka so ba, da niyya da ba da niyya ba, a raddi kake mun ni da nake sunna. Lokacin da kake Tijjaniya, raddi kake wa mai kadiriya. Lokacin da kake kadiriya, raddi kake wa mai sunna. Lokacin da kake sunna, raddi kake wa duka waɗancan. Wannan ko mun ki ko mun so haka abin yake. Ashe yadda ake marmare matsaloli shine sai a kawo abin da wane ce da abin da su wane suka ce. Wa maktalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah, fa in tanaza'tum fi shay'in farduhu ila Allah war rasul In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir zalika khairun wa ahsanu ta'wila. Amma kar mu ce wai ta'alau linata'awan fi mattafaqna fihi wal ya'zur ba'duna ba'dan fi makhtalafna fihi. Ko zo mu yi taimakekeniya da juna akan inda muka yi ittifaki, mu bai wa juna uzuri akan inda muka yi saɓani. A'a, yadda ka'ida take, ta'alau linata'awan fi mattafaqna fihi wal yansah ba'duna ba'dan fi makhtalafna fihi. Ku zo mu yi taimakekeniya da juna akan inda muka yi ittifaki, mu yi wa juna nasiha da kyakkyawan zance, bil hikmati wal mau'izatil hasana wal mujadala billati hiya ahsan, cikin abin da muka yi saɓani. Idan muka yi saɓani, kar mu kafirta juna, kar mu zagi juna, kar mu ci mutuncin juna. Ka baje kolin dalilai, in baje kolin dalilai, ka kawo hujja, in kawo hujja, ka kawo dalili, ka faɗi gaskiya. Wa idza qultum fa'dilu walau kana za qurba. To wannan shine abin da yake wajibi mu. Amma mu ce a kowa ya shiru, ba yadda za a yi in yi shiru, kai ma ba za ka yi shiru ba, shi ma ba zai shiru ba. Wannan ƙarya ne, ba fa wanda zai shiru ba, dole sai kowa ya ce. Amma idan za a ce kar ka zagi, kar in yi zagi. A'a, ka faɗi magana sak, ka faɗi sunna ƙaulan wahida, ka faɗi hadisi, ka faɗi qur'ani. In ma ba a gane ba, ka yi photocopy na littafi ka faɗa a gane, to shikenan. Yanzu dan Allah da ake bayani, jama'a ba sa gane ko ba sa gane ko suna gane? Cikin shekara 10 da ake bayani, mu yi tafsiri a nan gurin, malam ba aje yi, sauran yan uwa su Malam Ahmad, su Malam Bashir, su Malam Bukar Kyari, su Malam Madu Mustafa, su Malam Ali Mustafa, kowa na yi. Da Allah ana gane ko ba a gane? To amma idan aka yi shiru, ya za a gane? Gaskiya ba za mu yi shiru ba, Allah ya sani ba za mu yi shiru ba. Dai idan aka yi shiru ba za a taɓa ganewa ba. Eh, sai a tafi cikin rububi kenan. Innama amruhum ila Allah, lalle lamarinsa yana wajen Ubangiji. Thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun, sannan Ubangiji zai ba su labarin abin da suke aikatawa. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha, wanda ya zo da kyakkyawan aiki ɗaya yana da kyakkyawa 10 kwatankwacin sa, sakamako 10 a sakamakon lada, wato a sakamakon mutum ya aiki mai kyau ɗaya. Wa man ja'a bis sayyi'ati, wanda ya zo da mummuna ɗaya, fala yujza illa mithlaha, ba za a sakan ya masa da komai ba sai mummunan nan ɗaya. Wa hum la yuzlamun, ba kuma za a zalunce su ba su bayi a gaban Allah ranar tashin kiyama. Sai Allah ce:
قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. قل أغير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء ولا تكسب كل نفس إلا عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون.
Qul, ka ce da su, innani hadani rabbi ila siratin mustaqim, lalle ni Ubangiji na ya shirye ni, ya bayyana mun, ya yi mun gaman katar ila siratin mustaqim, zuwa ga tafarki madaidaici, dinan qiyaman, shine addini miƙaƙƙe, millata Ibrahim hanifa, addinin Annabi Ibrahim, miƙaƙƙen addini da ya karkace wa dukkan addinan da ba na gaskiya ba. Wa ma kana minal mushrikin, da dai Annabi Ibrahim bai kasance tare da mushrikai ba. Kul, kuma ka ce da su, inna salati, lalle sallata da nake yi, wa nusuki, da yankana, domin an nusuk zance mafi inganci a nan ma'anarsa yanka, wa mahayaya, da rayuwata, wa mamati, da mutuwata, lillahi rabbil alamin, duk suna hannun Allah ubangijin halittu. A nan gurin an haɗa sallah da yanka a aya ɗaya.
Kamar yadda wajen fasalli li rabbika wanhar aka haɗa sallah da yanka ko soke raƙumi a cikin aya ɗaya. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce wannan na nuna mahimmancin yanka a cikin addinin Musulunci. Nau'ikan yanka na ibada kuwa, ko yanka na layya, ko yanka na hadaya ga wanda ya je aikin haji, ko yanka na ragon suna. Waɗannan su ne nau'ikan yanka na ibada wanda shari'a ta shar'anta. Daga nan sai yanka na halal. Ganin damanka ne ka yanka dabba a gidanka dan ka ci, amma waɗancan su ne yanka mafiya tsada ta fuskar neman lada a wajen Ubangiji. To yanka dan ibada shi kansa ibada ne, ma'ana neman kusanci ne da Allah, shi yasa aka haɗa shi da sallah a cikin aya ɗaya. Abin da zan zo, duk abin da zan aiwatar a cikin rayuwa da abin da zan gamu da shi bayan na mutu na sakamako, duk a hannun Allah yake shi kadai. La sharika lahu, ba abokin tarayya tattare da shi. Wa bizalika umirt, da hakan aka umarce ni. Wa ana awwalul muslimin, ni ne farkon musulmai a cikin al'ummata, ni ne farkon musulmai. Ba wai na nufin annabi shine farkon halitta ba, a'a, shine farkon musulmi a cikin al'ummarsa. Farkon halitta alƙalami, domin Ubangiji ta'ala kafin ya halicci komai alƙalami ya halitta. Ƙarin bayani zai zo a nan gaba. Qul a ghayra Allahi abghi rabban wa huwa rabbu kulli shay. Ce da su, shin yanzu wani Allah zan nema a matsayin abin bauta? Wa huwa rabbu kulli shay, alhalin Allah shine mahaliccin komai. Wala taksibu kullu nafsin illa alaiha, ba wata rai da za ta yi tsururin wani abu face akan ta zai koma, ba wata rai da za ta aikata wani abu face sakamakon abin kanta zai fada. Wala taziru waziratun wuzra ukra, ba wata rai kuma da za ta ɗauki laifi na wata rai. Thumma ila rabbikum marji'ukum, sannan kuma ya zuwa ga Ubangijinku ne makomarku take. Fayunabbi'ukum, sai ya ba ku labari, bima kuntum fihi takhtalifun, dangane da abin da kuka kasance kuna saɓani a cikinsa. Wa huwa allazi
وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم. إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم.
Wa huwa allazi ja'alakum khala'if al-ard, Ubangiji ta'ala shine ya sanya ku mamaya a ban kasa. Wane ya gaji wane, su wane su mutu, su wane su maye gurbin su. Inda muke zaunan nan, a nan muke tafsirin nan, shekaru 100 ko 200 ko 300 waɗansu al'umma ne suka rayu sun wuce. Mu ma kila shekaru 100 ko 200 ko 300 masu zuwa waɗansu ne za su zo a nan, ba mu ba. Ubangiji ya sanya ku zanto khala'ifal ardi, mamaya a cikin ƙasa. Wa rafa ba'dakum fawqa ba'din darajat, ya ɗaukaka darajar wasu sama da ta wasu. Wani ya fi wani daraja, wani ya fi wani kyau, wani ya fi wani kuɗi, wani ya fi wani sarauta, wani ya fi wani ƙoshin lafiya. Liyabluwakum fima atakum, dan Allah ya jarrabe ku cikin duk abin da ya baku. Za ku yi godiya, za ku jure, kaga wanda ya fi ka kyau, ya fi ka ilimi, ya fi ka kuɗi, ya fi ka tawakkawa, ya fi ka tsoron Allah, ya fi ka wadata. Kai ma kaga wanda ka fi waɗannan al'amurra. Idan kaga wanda ya fi ka, sai ka yi tawazu'u. Idan kaga wanda ka fi, sai ka yi wa Allah godiya. Liyabluwakum fima atakum. Inna rabbaka sari'ul iqab, lalle Ubangijinka mai gaggawar uquba ne.